Yau Laraba, 5 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 6 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 248. Shafi na 248, muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 138. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehunmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهد والتعبه بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركة مدعزمي بركة مديو. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوا فذرهم وما يفترون. الله تبارك وتعالى yana mana irin haɗa da kafiran Makka suka kasance kafin bayyanan musulunci. Wato suna ware waɗansu dabbobi su ce ba za a yanka su ba da sunan Allah sai da sunan gunki. Waɗansu dabbobin kuma in za a yanka sai a yanka da sunan Allah ba da sunan dodo ba. Waɗansu dabbobin mace ba za ta ci ba sai maza, amma idan ta mutu da maza da mata za su ci. Wata dabbar ba za a hau ba, wata dabbar ba za a ɗora mata kaya ba. To haka nan kuma suka raba gonakinsu da dabbobinsu kashi biyu. Da suka raba kashi biyu sai suka ce kashi na farko sun ba Allah, Kashi na biyu sun ba wa dodo. Amma idan aka yi baƙo ko kuma wani talaka mabuƙaci ya zo, za a ɗiba cikin rabon da suka ba Allah su ba shi. Shi kuma dodo idan an yanka dabba za a ba wanda suke yi wa dodanni hidima. Amma abin mamaki shi ne da rabon Allah da rabon dodo duka an sa shi ne a sto ɗaya. Idan rabon Allah ya zamo ya faɗo cikin rabon dodo, sai su ce a bar wa dodo, Allah mawadaci ne. Amma idan rabon dodo ya faɗo cikin na Allah, sai su ce a ɗauka a maida wa dodo kayansa. Haka suka riƙa yi. To shi ne a yau kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, yake cewa wa kazalika. To haka nan dai yadda ka ji ɗin nan, shuraka'uhum dodannin nan nasu, zayyana li kasirin min al-mushrikina, sun ƙawata, wato sun ƙawata wa tili daga cikin maguzawan kafiran Makka, qatla auladihim, su riƙa kashe ƴaƴayensu. Kazalika min safatil jahiliya, haka nan saboda wauta irin na zamanin jahiliya kafin bayyanar musulunci, kanu kafiran Makka yaqtuluna auladahum, suna kashe ƴaƴayensu bil wa'adi, ta hanyar birnewa a ƙasa. Shurakawan dodanninsu suke sa su wannan liyar dohin domin su halakar da su, waliyalbisu alaihim dinahum, domin su rikitar musu da addininsu, yukhliqu alaihim dinahum, wato su gauraya musu addininsu na Annabi Ibrahim da kuma addinin maguzanci. Amma walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma fa'aluhu, da ba su aikata wannan abin da kaga suna aikatawa. Wannan shi ake kira kitabul mashi'a. Akwai kitabul hikima, akwai kitabul mashi'a. Kitabul hikima wato shari'a kenan, kitabul mashi'a shine haƙiƙa. In ka ji Allah tabaraka ta'ala ce da mun ga dama da kaza bai faru ba, to haƙiƙa ce. Idan ka ji Allah ya ce duk wanda ya aikata kaza ya aikata dan kansa, shari'a ce. Amma in ka ji ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, walau sha'a Allahu ma fa'alu, walau sha'a rabbuka ma fa'alu, to wannan haƙiƙa ce. Shi ne ce fazarhum ya Rasulullahi, ka rabu da su, wa ma yaftaruna, da abin da suke kagawa na ƙarya a bisa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To jiya mun tsaya a daidai wannan wuri, yau kuma za mu tashi daga inda muka tsaya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Yace kana wahidun min al-kuffari, an yi wani ɗaya daga cikin kafirai, aslama ala yadin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafiri ya musulunta ne a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa kullama jalasa fi majalisin nabi sallallahu alaihi wasallama jalasa ka'iban hazinan da'iman. Duk sanda ya zo ya zauna a mazaunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan zauna cikin kunci da bacin rai da kuma damuwa a koda yaushe haka yake. Mutakalli'an, sai kaga ya rufe fuskarsa kamar yana jin kunya ko yana jin nauyi. Fa kallamahu rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa magana, ya ce kai yaya ko da yaushe in ka zo nan sai ka zo cikin damuwa, cikin bacin rai, cikin kunci, kai ta lulluɓe lulluɓen fuskarka, menene ya faru? Ma baluka ya rajul, gaya min me ke damun ka bawan Allah, da'iman hazinan ba'da ma hadaka Allah ila islam, kullum kai kana cikin bakin ciki da damuwa da kunci bayan kuma Allah ya shiryar da kai zuwa ga addinin musulunci, me yake sa ka damuwa? Kala, sai wannan bawan Allah sai ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ana fa'altu zamban fil jahiliya azunnu anna Allah la yaghfiruhu li. Ni na aikata wani babban zunubi zamanin jahiliya kafin in shiga musulunci, kuma girman zunubin yana gwada min cewa Allah ba zai gafarta min abin da na yi.
Saboda zunubin ba ƙaramin zunubi ba ne. Qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wa ma huwa? Matso ga ya mun me ka aikata, menene wannan zunubin da kake ganin girman sa? Qala, wannan mutum sai ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, innahu yastahayi, yana jin kunya. Saboda girman zunubin yana jin kunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai iya gaya masa ba. Innahu yastahi an yazkura zalika lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Yana jin kunyan ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zunubi da ya aikata a zamanin jahiliya. Salahu rasulu, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya tambaye shi, wa qala lahu, sai ya ce da shi, zambuka shay'un haqirun bi janibi afullah tabaraka wa ta'ala. Kai bawan Allah, zo ga maka, ni ne wanda Allah ya aiko rahama ga talikai, in baka sani ba, kaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga wannan zunubin da ka aikata, idan zunubinka ya kai adadin ƙwayoyin ƙasa, to idan aka ɗiba duka aka zuba shi a cikin tekun rahamar Allah, za a waye gari kamar ba a yi shi ba. In baka sani ba, ka san haka. Zunubinka wani abu ne ƙanƙani idan aka kai shi janibin yafiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan sai mutumin sai ya ɗan warware ya saki. Da ya warware sai manzo Allah ce, ga yamin in ji, ina sauraron ka. Qala lahu, sai ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuntu rajulan fil jahiliyya mimman yakrahuna al banat. Ni da kake gani wani mutum ne zamanin jahiliya daga cikin mutanen da suke kin haihuwar ‘ya'ya mata. Ni ba na son haihuwar mace. Kun san dama Allah ya gaya mana ai menene ce, wai za bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa ma yahkumu. Idan Balarabe zamanin jahiliya kafin musulunci aka ce masa matarsa tana naƙuda, to sai ya gudu ya bar gari kawai. Dama zai gaya mu ne ce, kai in ta haihu ka zo min da labari, amma a zo da labari mai kyau. Kawai sai ya gudu ya koma daji, ya je ya sami gindin itaciya ya zauna. To idan wanda aka bar wa sallahun jarumi ne, sai ya zo ya gaya masa. In ko ya san shi ba jarumi ba ne, daga nesa zai ce masa ta haihu, sai ya miƙe zara takobi, me aka samu? Sai ce mace ce, sai ya juya a guje, kama ya ƙara sai ya shigo gari. To kuma da ya shigo gari sai a riƙa nuna shi ana zungura, ga mutumin fa, ga mutumin. Wanda bai sani ya ce lafiya ya yi matarsa ta haihu, mace aka haifa, sai a bushe da dariya. Haka ake. Shi ne da ya sa Allah ya taba annabi yaya. Shi ne shugaban halitta, a san cewa ‘ya'ya mata suna da daraja. Kuma abin da zai burge ka, ana ɓoyewa, ana fushi, ana jin kunya, shi manzo Allah ɗauko su yake fito cikin jama'a da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta mamaki. To daga nan sai cire wannan abin a zukatan mutane baki da. Shi ne shi wannan mutum ya faɗi ya ce, to kuntu rajulan fil jahiliyyati mimman yakrahuna al-banat. Ni wani mutum ne a zamanin jahiliya daga cikin waɗanda suke ƙin haihuwar ‘ya'ya mata. Kullama wulida li bintun qataltuha. Duk lokacin da matata ta haifa min ɗiya mace sai in kashe ta. Duk lokacin da matata ta haifa min ɗiya mace sai in kashe ta. Da yawa daga cikin sahabbai an samu wanda sun yi haka. Akwai sahabin da ana zaune sai kaga yayi dariya, wani lokaci kuma ana zaune sai kaga ya fashe da kuka. Aka tambaye shi, ya ce dalilin da yasa nake yin dariya, wato lokacin da nake sassaƙa gunkin dabino, in za a yi tafiya sai in tafi da shi, shi nake bautawa, amma idan guzuri na ya ƙare sai in dinga ɗan ɓallar shi kaɗan kaɗan har in cinye kayan. Ta ga Ubangiji kenan. Ya ce abin da yasa nake kuka kuwa, ya ta da na birne. Da ranta tana kuka tana roƙona amma na birne. Ya ce wannan shi ke sa ni kuka. To shi ma wannan sai ya ce kullama wulida li bintun qataltuha, duk lokacin da aka haifa min ɗiya mace sai in fita da ita bayan gari Sai in kashe ta in binne ta. Fawli li bintun, sai ko wata rana aka haifa min ɗiya mace kuma. Fadalabat ummuha minni alla aqtuluha, sai mahaifiyar wannan ya ta roƙe ni, ta dinga roƙona tana magiya, ta ce dan Allah kar in kashe mata wannan, dan Allah in ban mata wannan, tana so. Wa talabat minni uhudan, ta nemi alƙawura daga wurina, wa mawasiƙa da kuma yarjejeniya. Fa a'taituha, ni kuma na bata alƙawura, muka yarjejeniya da ita. Fa a'taituha uhudan wa mawasiƙa, muka yi alƙawari da ita, muka yi yarjejeniya da ita. Anni la aqtuluha, cewa ni ba zan kashe mata ya ba, hatta kaburat, har sai da wannan yarinya ta girma, wa balagat mablagan nisa'i, ta kai shekarun balaga irin shekarun mata. Wasarat, sai ta zamanto ajmala nisa'il alami, ita ce mafi kyawun matan duniya a lokacin. Ta zama kyakkyawar mace. Fakaɗa har rijalu, sai maza suka fara zuwa wurinta suna neman aurenta. Fada khalali shaidanu, sai shaidan ya shiga zuciyata. Bi anni atakabbaru an takuna binti zawjatun li rajulin, kawai sai na je na girman kai, wai ni wallahi ba wanda ya isa aure ta. Kun san abin da ya sa mu za mu dinga mamakin an faɗi wannan hasken musulunci. In ba dan musulunci ba fa, naman alade wani nama ne mai kyau. Allah malam, in ba dan hasken musulunci ba, wallahi burkutu wani abin sha ne mai garɗi. In ba dan hasken musulunci ba, duk ayyukan nan na maguzanci za a yi su ba tare da an ji nauyi ko kunya ba. Musulunci shine ruhin da ya busa wa ruhinmu kunya, har muke gane abu kaza ba daraja ba ne, abu kaza ba girma ba ne, abu kaza bai dace ba. Amma wanda ba musulmi ba shi bai jin wannan. To shine sai yake ganin shi yanzu a matsayin shi ya za a yi wani aure shi, so daga shi bai yadda ba. Faɗalabtu min ummiha, sai na nema daga mahaifiyar wannan yarinya an tusafira ma'i ila ziyarati ba'd al-aqarib, cewa ta bani yarta zan tafi, zan je in ziyarci dangi da ƴan uwana, zan je in yi zumunci, saboda haka ina son wannan yarinyar ta raka ni. Ashe akwai manufa a zuciyar shi. Bai kashe ta ba sai da ta girma. Shikenan fafar hat ummuha, sai mahaifiyar ta yi murna, ta ce o ikon Allah, kai da kake kin ƴaƴa mata, yanzu kuma gashi kai kake neman har ƴarka ma ta raka ka. Ya ce ƙwarai kuwa sosai, ba komai ai, da Allah ki shirya ta muje. Fa hayya laha kullu huliyin wa hulalin, shikenan sai uwarta ta shirya mata dukkan kayan kwalliya, aka sa mata awarwaro a hannu, wa hulalin da kuma sarƙa a wuya, da ɗan kunne da sarƙa hannu, kuma aka sa mata warwaro. Wa zayyana ta, ta ƙawata yarta, wa arsalat na hammali, sai ta aiko ta wuri na ta ce mu je. Falamma zahabna ila wasat dariqi, lokacin da muka kai tsakiyar hanya, miltu biha ila bi'rin hunalika, sai na karkatar da yarinyar zuwa wata rijiya kusa da mu. Fa aradtu an ulqiha fil bi'r, abin da nake nufi da an zo daidai rijiyar in tunkuɗa ta kawai ta faɗa. Fa faɗanat li zalika, sai yarinyar ta lura, sai ta gane ina so in jefa ta a rijiya. Qalat, sai ta ce da ni, ya abati, ya babana, la taqtulni, dan Allah kar ka kashe ni, la taqtulni, kar ka kashe ni, wa iyyaka an takuna ummi ba'da ma ahadtaha, ka shaidinka kakka ha'inci uwata bayan kun yi alkawari da ita, wa alaitaha uhudan wa mawasiqa, kun yi alkawari kuma kun yi yarjejeniya da ita cewa ba za ka kashe ni ba, annaka la taqtulani, kayi alkawari cewa ba za ka kashe ni ba. Fa idza nazartu ilaiha rahimtuha, idan na kalli yarinya sai in ji tausayinta. Wa idza nazartu ila anna rijala yakhdubunaha, in kuma na tuna samari fa suna santa, Ni kuma ba na so a auri ƴata. Kaga wannan ai dabbanci. Ba na so a aure shi amma ya auri yan wani. Abin da suke tsoro shine idan an zo biki babu kuɗin da zai mata kayan ɗaki. To wannan abun kunya ne a wurin Laraba. Shi ne sai su kashe kama. Ko kuma yaƙi ya zo a zo a kama ta ta zama baiwa. Ba su damu ba dan an kama namiji ya zama bawa, amma ba sa so a kama ‘ya'yansu mata su zama bayi. Balarabe yana ganin da a mai wannan gane kashe shi da hannun shi. Wannan abun sai ya sa da ya zo daidai wurin rijiyar yana so ya tura ta, amma in ya kalle ta sai ya ji tausayinta. In kuma ya tuna maza fa za su aure ta, wato abin biyu ne. Na farko dai abin kunya ne a zo auren ta ba kayan ɗaki. Na biyu kuma wai abin kunya ne wani ya auri ƴarka kuma ka dinga haɗuwa da shi. Da ya kalle shi zai dinga tuna wannan ne fa ke kwana da ƴata. To wasu a wurin su wannan abun kunya ne. To da ka gane kashe ta kamun lokacin kawai. Ya ce fa iza nazartu ilaiha rahimtuha, in na kalle ta sai in ji tausayinta. Wa iza nazartu ila anna rijala yakhdubunaha, in ko na tuna cewa mazaje suna neman aurenta, azamtu ala qatliha, sai in yi niyyar kashe ta, hatta galabat ni nafsi, har sai da zuciyata ta nafsu ta rinjaye ni. Fa da fa'atuha fil bi'ri, sai ko na tunkuɗa ta cikin rijiyar. Fasa kaɗat, sai ko ta faɗa, fasaha ta ƙara, ta ce ƙataltani ya bi, babana ka kashe ni. Fasami ta hatabki, sai na ji tana ta kuka a cikin rijiyar. Fajalastu haulal bi'ri, sai na zauna a bakin gaɓar rijiyar ayyaman ne kwanaki, hatta baradat, har sai da ta mutu. Subhanallah, subhanallah. Wasa kana sautaha, har sai da muryar ta yi shiru. Alimtu annaha matat, na fahimci cewa ta mutu. Fa zahabtu, sannan na bar bakin rijiya na wuce. Falamma balaga huna, lokacin da labari ya kawo nan, bakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fashe da kuka kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Wa qala, bayan ya share hawa ya kalli mutumin nan ya ce wallahi law kuntu uaqibu ahadan bi dhanbin irtakabahu fil jahiliyya la aqabtuka ala hadha al-fi'l. Yace wallahi da zan azabtar da wani ɗaya mai hukunci akan abin da ya aikata kafin musulunci zamanin jahiliya, wallahi da sai na hukunta ka akan wannan ƙazamin aiki da kai. Wannan hikaya Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa juz'i na 7 shafi na 97. Kana ahlul jahiliya, Shehu radiyallahu anhu ya ce mutanen zamanin jahiliya sun kasance yaf'aluna haza, suna aikata haka. Hazihi suratul an'am faddahatul jahiliya. Ita wannan sura da muke ciki, suratul an'am, tana kunyatar da aikace-aikacen zamanin jahiliya. Wasafat ma kanu alaihi min al-jahl was safaha, kuma wannan sura tana ba mu labari, tana sifanta mana halin da larabawa suke ciki, maguzawa kafin bayyanar musulunci, irin na wauta da jahilci da sakarci. Wa qalu hadhihi an'amu.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
وقالوا هذه أنعام وحرث هجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallama, bari ma ka ji wata wautar kuma wanda maguzawan mushrikan Makka suke aikata kafin zuwan musulunci. Wa qalu, suna cewa hadhihi an'amun, waɗannan dabbobi na ni'ima, awakai da tumakai da shanu da raƙuma, wa harsun da kuma kayan noma, hijirun wai haramun ne, haramun ne. La yad'amuha, babu wanda ya isa ya ci su illa man nasha, sai wanda muka ga daman halatta masa, kamar su suka yi kayan. Illa man nasha'u bi za'mihim, sai wanda muka ga dama min khadamatil awsani, daga cikin hadiman wato a gumaka, hadiman dodanni ke. Akwai Qur'anin sa a cikin, ina tawo masa da shi dama yana nan cikin gana shi ne. Illa man nasha'u, sai wanda muka ga dama min khadamatil awsani wa ghairihim, daga cikin hadiman dodanni da kuma wasunsu, bisa ainihin saboda ƙaryarsu, la hujjata lahum fihi, babu hujja gare su a cikin wannan zantuttuka na ƙarya. Wa an'amun, da kuma waɗansu dabbobi, hurrimat zuhuruha, waɗanda suka haramta hawa gadon bayansu. Dabbobi ne amma wai ba za a hau gadon bayansu ba. Fala turkabu, ba a hawan su, kasawa'iba wal baha'ira, kamar sawa'ibawa da kuma baha'irawa, waɗansu dabbobi ne nasu. Sai a ce wannan ba za a hauta ba, wannan ba za a ɗora mata kaya ba, wannan ba za a yanka ta ba sai ta mutu dan kanta. To in ta mutu da maza da mata za su ci, amma akwai dabbar da an yanka maza ne kawai za su ci, mata ba za su ci ba. Akwai dabbar da in ta zo shan ruwa ba wanda ya sai kore ta ko ina ne, ba wanda zai hana ta. To duka waɗannan ƙarerai da suke tsarawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya ma'aikin sallallahu alaihi wasallama wa an amun hurrimat zuhuruha, da kuma waɗansu dabbobi da suke haramta a hau gadon bayansu kamar sawa'ib da kuma baha'ir. Wa an amun, da kuma waɗansu dabbobi la yazkuruna ismallahi, wato ba a ambatan sunan Allah alaiha inda zabiha, a lokacin da za a yanka. In za a yanka ta ba sunan Allah za a kira ba, sunan dodo za a kira. Akwai dabbar da kuma ita in za a yanka ta ita kuma sunan Allah za a kira ba sunan dodo ba. Sakarci dai gashi nan iri iri. Bal yazkuruna isma asnamihim, bar dai suna ambatan sunayen dodannin su ne. Wa nasabu zalika ila Allah, sai suke danganta wannan zuwa ga Allah cikin ƙaryarsu cewa wai haka yake a cikin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, iftira'an alaihi, suna yin ƙage gare shi, suna ƙaga ƙarya suna yaɓa masa. Sai Allah tabaraka ta'ala ce sai jizihim bima kanu yaftarun, da sannu Allah tabaraka ta'ala zai sakanta musu da abin da suka kasance suna ƙagawa na ƙarya. Innal ladzina yaftaruna ala Allahi kaziba la yuflihuna, shine sakamakon waɗanda suke ƙagen ƙarya suke yabawa bisa Allah ba za su taɓa rabauta ba. Shine sai jizihim bima kanu yaftaruna alaihi, da sannu Allah tabaraka ta'ala zai saka musu da abin da suke ƙagawa na ƙarya bisa Allah. Wa qalu ma fi budun.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا محرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء Wasfahum innahu hakimun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, har yau dai barka ji wata wauta kuma daban. Wa qalu, maguzawan mushrikan Makka suna cewa ma fi buduni hadhihi al'an'ami, abin da yake cikin cukkunan waɗannan dabbobi na ni'ima, al-muharramatu, abar haramtawa, wa hiya sawa'ib wal bahair, su ne saha'ib da kuma bahair, khalisatun, ai halal ne, cin su halal ne, amma lizukurina, ga mazan mu kawai, banda matan mu. Kaga waɗancan sun hana a hau gadon bayan su, wannan kuma sun hana mata su ci, wasu dai maza. Khalisatun halalun, wai halal ne, lizukurina, ga mazajen mu, ya juzu lizzakari, ya halatta namiji ya ci, an ya kula min an'ami alihatina, ya ci daga wato dabbobin dodanninmu, amma mata ba za su ci ba. Kuma haramun ala azwajina, amma abin haramtawa ne a bisa matanmu. Walakin haramun ala nisa'i an ta'kula min an'amil alihati. Wai maza za su iya ci in an yanka, amma mata bai halatta ba. Dabbobin da aka ba dodanni in an yanka bai halatta mata su ci ba. Wa in yakun maitatan, amma idan kuma wannan dabba ta mutu ko ta yi ɓari, sa iya ci. In yanka ta aka yi, to maza ne kawai za su ci, amma idan ta faɗi dan kanta ta mutu, ta zama mushe kenan, to kowa zai iya ci. Haka nan abin da ta haifa mata ba za su ci ba, amma idan abin da ta haifa din ya zo mushe, wato bari kenan, ya zo ba rai, kowa zai ci. A wannan dabbanci. Illa iza matat bi nafsiha, sai dai idan ita dabbar ta mutu dan kanta. In kanat maitatan, in ta zama mushe, fal maitatu halalun lizukuri wal inas. Mushe halal ne ga maza da mata, domin yankan Allah ne. Ya zama yankan Allah, wannan kai ka yanka, wannan kuma Allah ne yanka, saboda haka ya kamata matan ma a bar su su ci. Fahim fi shuraka'u, kaga a nan da mazan da matan duka za su yi tarayya fihi a cikin cin mushe, tunda wannan yankan Allah ne. Sai jizihim, da sannu ya jizihim Allah, Allah zai saka musu wasfahum, wannan sifantawa da suke wa dabbobi, a hau wannan kar a hau waccan, a dora ma wannan kaya kar a dora ma waccan, wannan in za a yanka a kira dodo, waccan in za a yanka a kira Allah, wannan kada mata su ci, amma in ta mutu kowa ya ci. Wannan sifofi da suke sifantawa ɗin nan, zalika, kaga wannan sifofi da suke yi bit tahlili wat tahrimi, na halattawa da kuma haramtawa, da sannu Allah zai saka musu akai. Innahu, domin cewa shi Allah, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, a cikin aikace aikacensa, alimun, masani ne, bi khalqihi, da halittarsa baki ɗaya. Al khasra.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce allazina qatalu auladahum qad khasira. Waɗannan larabawa maguzawan mushrikan Makka da suke kashe ‘ya'yayensu domin tsoron kar a yaƙi a ribace su, ko kuma bikinsu ya zo babu kuɗin da za a aurar da su, ko kuma wanda suka rena wa matsayi ya auri ‘ya'yansu, duka wannan abin kunya ne a wurin larabawa. Waɗanda suke kashe ‘ya'yansu don wannan bil wa'adi, ta hanyar binnewa a ƙasa, safahan, don wauta, wautar da take ɗauke da jahalan, jahilci, bigairi ilmin, ba tare da sanin cewa Allah shi ne mai arzutawa. Suna kashe ‘ya'yansu domin tsoron talauci, Wai kada bikin 'ya'yan ya zo ba kuɗin aure, ba su san cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha ba, inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin. Duk ba su san wannan ba. Saboda haka suna kashe 'ya'yansu safahan bighairi ilmin, ba tare da sun san cewa Allah shine mai arzuta su, shine kuma mai arzuta 'ya'yan nasu. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, ba haka ce ba? Mu ne masu arzuta ku, mu ne masu arzuta ƴaƴayen naku. Wa harramu, har ta kai suna haramta ma razaqahumullah, Allah tabaraka ta'ala, abin da Allah tabaraka ta'ala ya arzuta su, mimma zikira ne daga abin da aka ambata, shine na dabbobin nan. Dabba kaza a ci, dabba kaza kar a ci, ba tare da Allah ne ya haramta musu ba, su suke haramta wa kawunansu. Iftira'an, saboda ƙagi, alallahi, bisa Allah. Qaddallu, hakika waɗannan maguzawan mushrikai sun ɓace, wa ma kanu mutadina, ba su kasance shiryayyu ba zuwa tafarkin aljanna. Wa huwa allazi
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلف أكله والزيتون والرمان مختلف أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin والنخل والزرع مختلفا كله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu cewa komai shi ya halitta, babu wanda ya isa ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu, sai abin da shi ya halatta ko kuma shi ya haramta. Da su waɗannan maguzawan mushrikan Makka suke cewa hazihi an'amun wa harsun Hijr la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihi. Kayan noma da dabbobin ni'ima babu wanda ya isa ya ci su, haramun ne sai wanda mu muka halatta masa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan, ya ce ka gaya musu wa huwa allazi ansha'a jannatin. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya kagi, yani khalaqa, ya halicci jannatin, gonaki, basati ne, yani gadinoni, ma'arushatin, waɗanda suke shimfiɗaɗɗu a ƙasa, mabsuɗatin, masu yaɗo, alal ardi, a bisa ƙasa, kalbi duhi, kamar duma ko goji ko kankana ko kabewa ko irin su doya ko su dankali, irin waɗannan abubuwa da suke yaɗo. Wa gaira ma'arushatin, da kuma waɗanda suke ba shimfiɗaɗɗu ba, ba masu yaɗo a ƙasa ba, bi an irtafa'at ala saqin kan nakhl, kamar waɗanda suke miƙewa akan ƙafafuwansu, shine jijiyoyinsu, su tsaya a tsaye kyan kamar dabinai, kamar itatuwan dabinai. Kasan akwai gwaiba, akwai mangoro, akwai lemu, waɗanda su miƙewa suke yi, waɗannan su kuma a kwance suke yin yaɗo. A nan ne malamai suka ce inda za mu lura za mu gane amfanin ladabi. Waɗanda suke yin yaɗo, Allah suka yi biyayya, suka yi masa ladabi. Shi yasa a kwancen in suka tashi haihuwa, ‘ya'yansu manya suke haihuwa. Waɗanda suke miƙewa kuwa sai kaga ‘ya'yan haka bai wuce, kaga tuffa bai wuce girman hannun nawa, mangwaro bai wuce girman hannun nan nawa, haka lemu, haka gwaiba, amma kankana sai an sa hannu biyu ake ɗauka, saboda ladabi da ta kwanta a gaban Allah.
Su kuma waɗancan da suke miƙe, sai Allah ya ba su ‘ya'ya ƙanana saboda girman kai. Shi ne za ka shi radiyallahu ta'ala yana cewa fal ilmu wal gina wa hizbun qad atat wa harakatul khaddi fihinna rasat wal jahlu wal faqr wal jahlu wa jaddun qad atat wa harakatul raf'i fihinna rasat fazi isharatun idza aqalta ra'iqatun faltadri ma ulhimta la yaskunu as-saydu ala al-ajbari wala ala al-ashjari fi tahmali la tatakabbar ya aki. Saboda haka idan aka lura da kyau za a gane cewa ladabi da biyayya, kuma ladabin nan bakar ka ɗauka wai sai babanka ko babanka ko malaminka ko shehinka, duk wanda ya fi ka shekaru girmama shi, wanda ya fi ka ilimi girmama shi, wanda ya fi ka daraja ka girmama shi. Zai iya yiwa kafin mutum ilimi ya fi ka daraja, ba mamaki sharifi ne ko ba mamaki ubansa wali ne. Kuma ka'idar sufanci duk mutumin da ya fito daga wani tsatso mai kyau to dole ne muridai su girmama wannan tsatso. A baka ji abin da Allah ya ce ba a cikin ina ji suratul kahfi ne ko wa kana abuhu saliha. Dalili kenan kawai. Saboda babansu amma annabi da wali suka yi musu hidima. Annabi Musa da Khadir suka yi hidiman gyara katangar da dukiyarsu take karkashi saboda mai wakana abu ma saliha, babansu mutumin kirki. To da ka duk inda kaga sharifi ka girmama shi, duk inda kaga wanda ya fito daga jikin wani wali ka girmama shi, saboda Allah ma yana girmama su. Kowa da aljannarsa, amma waliyai da salihan bayan wanda suka yi Allah aiki mai kyau za su iya buƙatar ƴaƴansu inda suke. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa huwa allazi ansha'a, Allah shine wannan da ya kage khalaqa ya halicci jannatin gonaki basati wato gadinoni ma'arushatin shimfidaddu a ƙasa mabsudatin alal ardi waɗanda suke yin yaɗo a bisa ƙasa kalbin kamar wa kankana, kamar duma, kamar goji, kabewa wa gairiha da waninsu, wa gaira ma'arushatin da kuma waɗanda su ba shimfiɗaɗɗu ba ne, ba masu yin yaɗo ba ne, bi an irtafa'at ala saqin kan nakhli, wato su miƙewa suke tsaya kan kafafunsu kamar dabinai. Allahu an sha'a lana basatina na ishu biha. Saboda haka ba wani wanda zai zo cewa abu kaza halal ko abu kaza haram. Allah shine ya halitta mana dabbobi, kuma shine ya halitta mana gonaki da shuke-shuken da ake a ciki, kuma shi ya halatta mana, shi da ya mana su domin mu rayu da su. Min ma yanbasidu, a ciki akwai waɗanda suke shimfiɗuwa alal ardi akan ƙasa, wa min ma lahu saqin, a ciki kuma akwai wanda wato bai da maƙyangyama kan nakali kamar dabino. Wan nakhla, kaga icen dabino, wa an sha'an nakhla, ai Allah shine wanda ya halicci icen dabino. Wa zar'a, da kuma shuke-shuke muktalifan ukuluhu, za ka ga abincinsu ya sha bamban. Samaruhu wa habbuhu fil hay'ati wa tsali, wato ‘ya'yan itatuwa da kuma ƙwayoyinsu da yanayin sifofinsu da ɗanɗanon zaƙinsu a baki sun sha bamban. Kaga a ɗanɗanon gwaiba ba daidai da ɗanɗanon mangwaro ba, ɗanɗanon mangwaro ba iri ɗaya ba ne da na lemu, na lemu ba iri ɗaya yake da na ayaba ba, haka nan tuffa, haka nan inabi da sauran makamantansu. Za ka gansu wato mukhtalifan ukuluhu, abincinsu ya sha bamban. Shine ‘ya'ya da ƙwaya da kuma yanayi da kuma ɗanɗano. Zaituna da kuma zaitun war rumana da rumman mutashabihan. An gane ko? Wato suna kama da juna amma warƙi ma Ganyayensu da yake kama, za ka ga ganyayen kore shatab, amma kuma muktalifan alwanuhu. A ganye dukansu kwarrai, amma a wurin ɗanɗano sun sha bamban da kuma yanayin a launinsu. Wa gaira mutashabihin, wato da kuma waɗanda ba su yi kama da juna ba, akwai wanda sun yi kama da juna, akwai wanda ba su yi kama da juna ba, ɗani ma wurin ɗanɗanonsu. Kulu, ku ci su baki ɗaya, min samarihi, daga 'ya'yan itatuwansu, iza asmara, ku ci daga kayan marmari idan ya yi tsiro, ƙablan nabiji, kamun ya nuna. Mutum yana da gona sai gwaiba ta yi, ko ba ta nuna ba, kana da iko ka tsinka ka ci. Mangwaro ko bai nuna ba, kana da izinin ka tsinka ka sha, ba sai ya yi dole ba. Wa atu haqqahu, amma dai ku ba da haƙƙinsa, ai zakati, ku fidda masa da zakka, yawma hisabihi, a ranar girbi. Wa zakatu, wato zakkar kayan noma yadda yake al'ushru aw nisfuhu. A duk buhu 10 ana so a ba da buhu ɗaya, amma idan ba kai kai ban ruwa ba, kuma idan babu wata ƙorama da take gudana a cikin gonarka. Amma idan noman da kai kai kake ban ruwa, to a cikin buhu 10 sai ka cire buhu ɗaya, sai a raba biyu, sai ka ba da rabi, ko kuma a ce buhu 20 ka ba da buhu ɗaya. Wala tusrifu, amma kada ku yi ɓanna bi da'il kullu, kar ku ce za ku ba da kayan noman ku baki ɗaya, fala yabqa li iyalikum shay'un, ku ce za ku bayar duka ba ku rage wa iyalanku wani abu ba. Innahu, cewa Allah, la yuhibbul musrifina, baya son masu ɓanna, almujawizina ma hadda lahum, waɗanda suke ƙetare iyakar da ya iyakance su gare shi. Amma waɗansu malamai sun ce nan wa atu haqqahu yawma hisadihi ba zakka ake nufi ba, haqqul aini ake kiran shi, saboda umarni akan zakka bai sauka ba a Makka sai da aka zo Madina. Wannan kuma sura a Makka ta sauka. Saboda ba maganar zakka ake ba a nan, ana maganar ranar girbi, wanda suke zuwa kallo da waɗanda suke taimakon wurin aiki, su ma ku ɗiba ku ba su haƙƙul aini, shine wa atu haqqahu yawma hisabihi, ba zakka ake magana ba nan. Wala tusrifu, amma kar ku banna ku ce za ku kwashe duka, saboda tsoron Allah ku bayar, a ku rage wa iyalanku wanda za ku ba su. Haka yake ko? Wa min al-an'ami.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, ka gaya musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yake ansha'a min al'an'ami, ya halitta daga dabbobin ni'ima, kamar yadda ya halicci jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin. Shi ya halicci gonaki waɗanda suke shimfiɗaɗɗu masu yaɗo da kuma waɗanda suke miƙewa sama itatuwa, duka Allah shi ne ya yi su. Haka nan su ma dabbobin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya yi su. To daga cikin dabbobin nan akwai hamulatan, masu ɗaukar ku kuma su ɗauki kayan ku. Allahu, Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqa lana min jinsil an'ami hamulatan salihatan. Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin jinsin dabbobin ni'ima ya halitta mana waɗansu dabbobi masu ɗaukan mu su ɗauki kayan mu, salihatan ƙarfafa, lil hamli alaiha, waɗanda suke da ƙarfin da za su iya ɗaukan mu mu hau kansu, kal iblil kibari, kamar dai manya-manyan raƙuma, wa farsha, da kuma shimfiɗaɗɗu a ƙasa kamar awakai, tumakai da sauransu. Can hamulatan kamar dawakai da raƙuma da sauransu, nan kuma wa farsha Kamar tumakai, awakai, raguna da sauran makamantansu. Ma la taslu lil hamli, kamar waɗanda ba su da ƙarfin iya ɗaukar ku, kalganami, kamar tumakai da awakai ɗin. Kulu, ku ci, mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ta'ala ya arzuta ku da shi. Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi hanyoyin shaytan gajejjeru, dara'iqahu, irin gajejjerun hanyoyinsa, fit tahrimi, a wurin haramta abin da Allah ya halatta, wa tahlili, da kuma halatta abin da Allah ya haramta. Kar ku yi haka. Innahu, domin cewa shi shaytan, lakum aduwwun mubin, wato maƙiyi ne gare ku, bayyinul adawati, mai bayyanannen ƙiyayya, ba wai yanzu ba, tun kakanku. Yanzu kusan shekara 7,000 yana gaba da babanmu Adamu, amma har yanzu bin mu yake. Ba taɓa samun maki irin shaitan ba. Yasa Allah ya gama inna shaytana lakum aduwwun fattakizu aduwwan. Yanzu an samu kusan shekara 7,000 yana gaba da babanmu, amma sai da ya alƙawari la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Wai muke. To haka shine Allah ke gaya mana, kar ku yadda ku ba hanyoyin shaitan, maƙiyin ku ne, yana ƙin babanku, ƙiyayyar ta kawo kanku. To haka ya kamata mu kiyaye shaitan, Allah ya kiyaye mu daga sharrinsa. Samaniyata azwajin.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
الله أكبر.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala har yau dai yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ka ce da su, wa huwa allazi ansha'a lakum samaniyata azwajin. Allah Tabaraka wa ta'ala har yau shine wanda ya ƙaga ya halitta muku wato a aure na dabbobi nau'i nau'i har nau'i takwas. Ansha Allah, Allah shine ya halicci samaniyata asnafin, nau'o'i guda takwas, lakum, gare ku. Min al'an'ami, na daga dabbobi, wato kaga akwai amali, akwai taguwa, akwai bajimi, akwai balama, akwai rago, akwai tinkiya, akwai taure, akwai akuya. In ka ƙirga shi ne nau'i takwas. Amale da taguwa biyu, ko? Sai bijimi da balama huɗu, ko? Sai kuma rago da tinkiya, taure da akuya, kaga takwas kenan. Shine samaniyata azwajin, ansha Allah lakum samaniyata asnafin min al-an'ami. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halitta muku nau'o'i guda takwas na daga dabbobin ni'ima. Min ad-da'an isnaini, a cikin tumakai akwai guda biyu ma'aurata. An gane ko? Shine min ad-da'ani, daga cikin tumakai isnaini akwai mace da namiji aure, zawjaini isnaini zakarin wa unsa. Su ne aure guda biyu da mace da namiji da mace, shine rago da tinkiya ke. Wa minal ma'azi, daga cikin awakai su kuma, su ma akwai ma'aurata guda biyu, zaujaini aure ne guda biyu, isnaini su biyu aidan kuma, su ma su ne taure da akuya. Kul, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman harrama zukural an'ami taratan wa inasiha ukhra, ka gaya ma wanda yake haramta cin naman waɗannan dabbobi, wani lokaci ya haramta wa kowa, wani lokaci kuma ya haramta wa mata. Wani saba zalika ila Allah, ya danganta abin ya ce wai Allah ne ya haka. Ka gaya masa, Azzakarai, wai shin mazajen ne min bani daga cikin wato a rago wal ma'azi da kuma taure su ake nufi? Abbani wal ma'azi, da rago ne da taure harrama Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta alaikum akanku, amil unsayaini, ko kuwa tinkiya da akuya, wanne ne aka haramta? Minhuma, daga cikin su. An mashtamalat alai arhamul unsayayn, ko kuwa abin da mahaifar matayen dabbobin suka ɗauko, wanne ne aka haramta? Zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace? Ayyu hadhihi al-aqsam harrama ahal dhukuri am al-inasi am an-nasl? Wanne ne aka haramta a ciki? Mazan aka haramta ko matan, ko ƴaƴan da suke haihuwa a cikinsu? Nabbi'uni bi ilmi. Idan za ku bani amsa, ku bani amsa na ilimi, ba hauka da sakarci. Ku bani hujja an kaifiyar tahrimi zalika, daga kaifiyar wannan abubuwa da kuke haramtawa, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya, fihi, a cikinsa. Al-ma'ana, ke ce ma'ana min aina ja'a at-tahrim, wai daga ina ma haramcin ya zo ne? Fa in kana min qibali zukurati, in abun ya zo ne ta ɓangaren kasancewar dabbobin maza ne, to fa jami'u zukuru haramun, dukkan mazajen dabbobi sun zama haramun. Awil unusati, ko ɓangaren matantaka ne, fa jami'ul inasi haramun. In ko haka ne, dukkan in an hana, an haramta mace ɗaya, to ya zama duk macen dabba ita ma haramun ce. An ishtimalul rahimi, ko kuwa abin da mahaifa ta ƙunso, fazzawjani haramun. In ko aka ce haka ne, to gaba ɗaya ma da macen da namijin dukkan haramun ne, domin sun taɓa zama a cikin mahaifa. Famin aina taksisi, daga ina kuka samo wannan keɓancewa da kuke yi? Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق دمهم ولا يناله نسب ولا حسب، بالمصطفى المجتبى المختار محمد طاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna.